We heard they've done other conjoined twins here. So when I came, as human being, even common this appendix, people pass out. So I say, ha, this kind of operation and these small children, when they were taking them to the theater, I cried. To talk the truth, I cried. I said, "Shai, this is how I lost my children. But I hand over them into your hand. God, take control." So I was not scared about the things they were using, because if you have good doctors, anything they use, the baby will come out, the life will be safe. So I was not scared of their things.
Okay, so how do you feel now having this?
I'm so happy. I'm so very happy.
How old are they?
They are 8 months.
Thank you.
Is there any
Alhamdulillah, mun samu nasara a raba irin wayannan tagwayen. Aiki ne da zan ce yake da wuya, da yake da buƙatan ma'aikata masu ƙwarewa sosai, tun daga likitoci masu aiki da kuma ɓangaren anesthesia, wato sa yaran bacci, da kuma su nurse nurse na tiyata da ma'aikata da yawa. Yana buƙatan ƙwarewa, yana buƙatan shiri. Dole ka ɗauki makonni kana shiri. So kuma yana buƙatan kayan aiki. Amma alhamdulillah, duka dai mun yi duk abin da ya kamata har ya zo ya kai mu ga nasara.
Kamar wannan ne na farko kuka soma wannan aiki?
A'a, ba wannan ne ba. A asibitin nan ma zan ce wannan ne na uku da muka yi.
Kaman a Najeriya sau tari ana raina kayayyakin aikin wasansu da kuma ƙwararru. Kaman me za ka bayyana ganin irin kun samu nasara?
To, zan ce dai yanzu dai kayan ba laifi. Mun samu kayan da duk da muke buƙata mu yi irin wannan. Amma ba wai ina nufin ba ma neman kaya ba, amma dai mun samu daidai wanda za a iya yin shi da safely, zan ce.
To, menene kiranka ga al'umma dangane da wannan asibitin ƙwararru na FMC Yola?
To, zan ce al'umma su ba mu goyon baya, su ba ma'aikatan lafiya goyon baya a Najeriya, don goyon bayan zai ƙarfafa mana gwiwa mu ƙara yin abubuwa da yawa. Kuma ita gwamnati ta ci gaba da taimakon mu kamar yadda ta saba yi.
Wannan ne na biyar, mun yi sau biyar. Biyu lokacin da nake Maiduguri, uku a nan.
Da kai na baya bayan nan, kamar wani wahala aka sha, kuma awa nawa kuka yi na waɗannan 'yan tagwaye, kuma daga ina suke?
E to, wa'annan tagwayen an turo mana su daga Yenagoa, Bayelsa State. To, da yake mun ɗan saba raba irin wa'annan, kuma yawancinmu mun taɓa yi, ya rage lokacin da yake ɗaukawa. Kuma akwai wani na'uran da muka samu wanda ake iya raba hanta da ita, ya fi sauri kuma yana rage zub da jini. To, da wannan kuma da yake kuma ma'aikatan lafiya, nurses da likitocin da sauran ma'aikata sun saba, an taɓa yi, kowa ya san abin da ya kamata ya yi, shi ya sa ya rage lokacin da yake ɗaukawa. In kaga in mutum ya fara zai iya ɗaukan awa 6, awa 9, to amma wannan a cikin awa 3 muka gama.
Kaman a ta ina kuka raba su, ta sama ne, ta kai ne, ko kuma a ta ƙasa ne, ko kuma ta ina kuka raba waɗannan?
Ta ciki ne, ƙasusuwa na haƙarƙari na ƙasa da wannan ƙashin na ƙasa da zuciya ɗin nan, nan suka haɗu. Yawancin dai hantan ne mafi yawan.